Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. A yau da farko za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato wannan hukumar ta FBI ta Amurka, wato Federal Bureau of Investigation, sun bayyana cewa wato sun ƙwace crypto asset wadda darajarsu ta kusa kimanin dala miliyan 2 a cikin watanni 3, wato daga watan March zuwa watan Mai na wannan shekarar, a yunƙurin da suke na faɗa da wato laifuffuka da ake yi a ƙasar Amurka. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wannan exchange ɗin ta Gemini ita ma fa ta shigar da ƙara, inda ta yi kira ga alƙali da wato ya kori, ya yi watsi da wato ƙarar da hukumar nan ta SEC ta Amurka, wato Security and Exchange Commission, ta shigar a kan ita exchange ɗin ta Gemini. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wato fa tattalin arzikin ƙasar China yana raguwa sakamakon wato a inda wato tattalin arzikin Amurka yake nuna alamu na wato farfaɗowa. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Shiba Inu Layer 2 blockchain ɗin nan wanda aka yi launching, wato Shibarium, ya dawo operation bayan ɗan dakatarwa da suka yi bayan launching, wadda kusan wato suka ɗan wato sakamakon yanayin wato irin yawan jama'a a kan wato shi network ɗin, kusan sakamakon haka suka ɗan dakatar da network ɗin na wasu 'yan wato awanni. Daga baya kuma ya dawo ya ci gaba da aiki, wadda kusan lead developer kusan Shytoshi Kusama ya bayyana cewa wato wannan wato layer 2 blockchain ɗin zai ba da abin da ake so. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wannan best payment processor ɗin na ƙasar London mai suna checkout.com sun kawo ƙarshen wato partnership nasu da wannan exchange ɗin ta Binance sakamakon wasu ɗan wato rashin jituwa da kuma wasu matsaltsalu da suka samu a tsakaninsu. Sai kuma nan inda The Crypto ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Bitcoins ya faɗi wato izuwa dala 26,000 a wannan satin da ya gabata, wadda kuma ga nan wato top 5 cryptocurrency da wato top 5 altcoins da ya kamata mu kalla a cikin wannan satin. Daga cikinsu wato akwai Ripple, akwai BNB, akwai Polygon Matic, akwai kuma Dogecoin da Solana. Sai a sanya ido a kansu a cikin wannan satin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato tsohon CEO na wannan exchange ɗin ta FTX, wato Sam Bankman, ya buƙaci wato a dinga wato sakinsa akai-akai daga prison, wato kaman a sati sau biyar ko kuma sau uku, inda kusan yake ganin hakan ne zai taimaka wajen wato tattara bayanai da hujjoji da shi da lauyoyinsa, inda kusan yake ma zargin lauyoyin nasa da suke kare sa ɗin kusan kaman ba sa yin abin da ya kamata wajen kare shi ɗin. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wani founder na wani token ya yi asarar kusan wato dala miliyan wato dala 250,000 da gidansa a wato wani wato cuta da aka yi, wani damfaransa da aka yi, inda ya yi ƙarar wato wannan exchange ɗin ta crypto.com, yana zargin su da kusan taimakawa wajen cutarsa da aka yi ɗin. Sai kuma nan inda Udo Today suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wani wato long dormant, wato wani dormant Ethereum whale wadda kusan ya jima baya aiki, wato fa kusan ya farka bayan shekaru 8, inda kusan ya farka da wani abun mamaki kuma, wadda ga nan inda Whale Alert suka bayyana a shafin su na Twitter, wadda kusan wannan wallet ɗin yana ɗauke da Ethereum ƙwaya 191, wadda kenan darajar shi ta kai dala dubu uku da wato dala 3,017,724.
Sai kuma nan inda Udo Today in suka daɗa kawo labarin cewa wato fa wannan Cardano Layer 2 ɗin nan, wato Hedera, wannan Layer 2 blockchain nasu mai suna Hedera, sun saki sabon version na shi wato wannan Layer 2 blockchain, Layer 2 solution blockchain nasu, wadda kusan wannan babban nasara ne ga ADA Cardano. Sai kuma nan inda wato Udo Today ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Litecoin da Dogecoin kusan sun kalli ƙaruwa sosai sosai a yanayin wato daily active addresses nasu, inda suka ƙaru babu zato ba tsammani, wadda hakan ya ba da mamaki. Ga nan inda Alex ya ɗan yi ƙarin haske a kai, wadda kusan daily active addresses na wato Litecoin ya kai ƙwaya 231,000, wadda kusan Dogecoin ya kai ƙwaya 46,000, wadda hakan kusan ya ja hankalin mutane sosai sosai, wadda ya ja hankalin wato traders da investors. To a nan muka kawo ƙarshen shirin yau. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Sai dai kada a manta a yi mana liking, a yi subscribing, a sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode ɗin, to a huta lafiya. Allah ya ba mu sa'a.